Zunzurutun kuɗi Naira biliyan 10 duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa zai iya kashewa yayin yaƙin neman zaɓe, inji Majalisar Wakilan Najeriya. Wannan dai shine wasu daga cikin gyare-gyare na dokokin zaɓe da Majalisar Wakilan ta amince da su a baya-bayan nan. Matakin da 'yan adawa irin mataimakin kakakin jam'iyyar ADC na jihar Kebbi, Injiniya Abubakar Atiku, ke zargin Shugaba Tinubu da yin uwa makarɓiya, domin nuna wa al'umman ƙasar siyasar baɗi sai da mai hannu da shuni.
To alhamdulillahi, ke ga wannan waton gwamnati ce ke hitowa tana nuna wa mutane ƙarara cewa shi wannan zalunci da cin amana da suke ƙoƙarin kisawa da wannan ƙasa ta tabbata, abinda talaka ya musu zargi a kai ya tabbata gare su. Wanga abu na wanda yake shugaban ƙasa ya riga ya kitsa shi, wato ya nuna wa mutane ƙarara cewa kenan lalle lalle ga shekara ta 2027 siyasa ta za a yi ta hidda kuɗi, ta watsi da kuɗi, ta almubazzaranci, ba wai siyasa ta za a yi ta kyautata dimokuraɗiyya ba.
A cewar 'ya'yan jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar, kamar Muktar Ishaq Yakasai, an ƙara yawan kuɗaɗen ne saboda hali na tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar, ba don komai ba.
Yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa a yanzu da yadda rayuwa ta canja da kuma nisa da wurare da abubuwan da kamfen yake buƙata. Ba ce aka yi lalle lalle za a kashe 10 biliyan ba. Idan ma mutum zai iya kashe naira 10 ya samu bukatarsa, wannan ai ba laifi ba ne. Amma dai an ƙayyade cewa daga naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 shine abin da ɗan takarar shugaban ƙasa aka yi masa iyaka ya kashe. Ba a ce ya kashe sama da haka ba. In ya kashe sama da haka, ya saba doka. Sai da haka ina ganin wannan ba wani abu ne wanda yake na tashin hankali ba.
A zaman da ya gudana a Abuja, 'yan majalisun sun kuma amince cewa mai neman kujerar gwamna ya kashe naira biliyan 3 daga naira biliyan 1 da yake a baya. Su kuwa sanatoci an sakar musu mara su ɓatar da naira miliyan 500 daga naira miliyan 100 na baya. Dr. Faruk Bibi Faruk masanin siyasa ne a Najeriya. Ya ce har yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya ba ta yi ƙarfin tabbatar da wannan doka ba, saboda wasu dalilai da ya bayyana.
Yi maganan kashe kuɗin zaɓe da ake sa shi a doka, Najeriya sun ɗauka kuma da gangan sun ɗauke shi a baibai, kuma ba sa ma aiwatar da shi ta yanda ya kamata ya amfanar da wato demokradiyya da zaɓe da kuma ƙasa. Ai ƙasashen da suke sa kuɗin kashewa a zaɓensu, na farko dai ba ƙa'ida suke sawa ba. Abin da suke yi shine shi daga ina kuɗin yake zuwa, abin da ya fi damun su kenan. To amma a Najeriya sai kawai a sa wani kuɗi kawai a ce to kada ka kashe fiye da kaza. Ba ruwansu da ya aka yi ka samu wannan kaza ɗin. Kuma ba ma wanda yake iya bin ƙididdiga ya ga cewa wannan kuɗin su kake kashewa sun kai haka ko sun wuce haka, kuma me wato zai zama makoma idan an tabbatar cewa ba ka bi wannan doka ba. To har yanzu ba a mai ƙarfin da za mu tabbatar da wannan ba. Shi yasa duk wanda yake neman zaɓe a Najeriya sai ya cika wato rulitinsa da abinci da kuɗi.
Wasu daga cikin masu sharhi na ganin dimokuraɗiyyar Najeriya na shirin komawa ta masu kuɗi, ba talakawa ba kamar yadda yake a baya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.